Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi. ‘Yan uwa masu girma, mu a yau ɗori ne aka abin da ya gabata a wancan mako na kada mu yadda mu fi da tsammani. Duk lokacin da Allah ya jarrabi al'umma ko ɗaiɗaiku, jarabawan na da iyaka, yana da lokaci. Abinda ake so ga wadda aka jarrabe shi ya koma ga Allah, musamman musulmi. Allah yana jarraba musulmi ne domin yana son shi, amma shi kafiri bai da wata jarabawa, bai da gida a can daman balle a tanadan mashi. Saka wannan jarabawa da muke ciki a yau, mu yi ƙoƙari mu tuba, mu gyara ayyukanmu, mu kuma samu yaƙini cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai kwaranye mana wannan bala'i da wannan musiba da muke ciki. Ɗan uwa masu girma, mun faɗi misalai kaɗan a wancan mako akan Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam da irin jarabawa da ya shiga, kuma Allah ya yaye mashi. Da babansa Annabi Yaqub, saboda ƙauna da so da yake wa Yusuf, Allah ya yaye mashi, ya damai da Yusuf alayhi salatu wassalam. Mu ma 'yan Najeriya Allah zai yaye mana wannan bala'i, kuma ya kawo mana sauƙin da ya fi na da. Matuƙar mun tuba mun mai da al'amari ga Allah, kuma an so maganin alama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gabaki ɗaya ibtila'i. Sai muka cirayo kaɗan daga ciki a Makka, ana sana cewa kafiran Makka sun haɗa kai gaba ɗaya cewa kawai a kashe shi. Aka sa matasa suka gewaye gidansa, ƙabilu daban-daban, saboda idan an kashe shi Qurayshawa ba za su iya magana ba. Ya tabbata cewa an kewaye shi, bai fita tsammani ba, ya mai da al'amari ga Allah. Amanarsu da ke hannunsa na dukiyoyinsu, su masu kulle-kullen kashe shi, ya kira Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce ga amanan wani ka bashi, wani ka bashi, wani ka bashi kayan su. Duk da suna cikin miyagun masu son kashe shi, amma ya ba su haƙƙinsu. Ya mai da al'amari ga Allah, ya fito waje shi kadai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe idandanunsu, gabansu da bayansu, aka makantar da su na lokaci, domin Annabi sallallahu ya wuce ba su sani ba, saboda yana da yaƙini cewa matuƙar da ko sauran rayuwa to babu wani ɗan adam da zai isa ya hana mai abin da Allah ta'ala ya rubuta mashi. Ya wuce ba sa gani, ba sa ji, ba san ya wuce ba. Wasu malamai suka ce bacci ya kwashe su, wasu suka ce ƙasa ya zuba a dandaninsu, ta waje guda ya zuba, amma san da ya zagaye su gaba ɗaya duk inda suke. Allah shi ya san yadda zai magani da azzalumai da masu kulle-kulle wa ƙasar nan, da na ɓoye da na sarari da munafukai, Allah zai maganin su. Saboda akwai bayin Allah wanda suke roƙon Allah ba a ma san su ba, Allah yana ansa addu'o'in su. Ƙasa ce mai alfarma, ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce wadda ake kulawa da Alƙur'ani, ake haddace Alƙur'ani, ake ɗabbaka Alƙur'ani. Saboda haka duk wani mai zagon ƙasa Allah zai tona asirinsa. Ai an soma dawowa da waɗansu, to kaɗan ne, saboda addu'o'in da ake yi. Annabi sallallahu ya wuce, ya je kogo ya ɓuya shi da abokinsa, aka bi shi, bokaye suka bi suka nuna, suka ce ga inda yake. Sai na Abubakar ya tausaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yana tausaya kansa ba, a'a, yana tausaya wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya manzon Allah, ga muryan su muna ji, idan ɗayan su ya dubi wato ainihin kafafuwansa sai ya gan mu. Sai Annabi sallallahu ya rarrashe shi, ya ce ko Allah ta'ala saukar da aya wanda ke ba mu labarin abin da ya gaya mashi, ko ku taimake shi ko ku ki taimakonsa, Allah ya riga ya taimake shi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Ga sunan su biyu a cikin kogo, an iso wajen kogon amma an kasa gane suna wajen. Aka yi ta jayayya, suna jin jayayya. Annabi sallallahu yana da yaƙini cewa za su kuta. Yayin da kafirai suka fidda su, inji Allah ta'ala, su biyu rak suna cikin kogo.
Allah ya musu alkawari, ya saukar da nutsuwa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da rundunoni na yaƙi wanda za su kare su. Allah ta'ala ya durkubar da kalmomin kafirai, domin daga baya za ku kori gumakansu gaba ɗaya daga cikin Ka'aba, an sassare su. Allah ya ɗauka kalmarsa, ita ce kalmatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wanda ake faɗi a yanzu hatta ƙasan kafirai ana mai da cocina da wajen ibada masallatai, saboda Allah ta'ala ce zai ɗaukaka wannan kalmar. Wa kalimatullahi hiya al-ulya. Allah mabuwayi ne, shi abin da yake so shi zai tabbata. Misalai suna da yawa na manzo Allah sallallahu yana da kyakkyawan zato, baya tunanin ba zai nasara ba. Haka nan ya taho Madina, shi ma akwai misalai da yawa wanda an faɗe su a harshen Larabci. Daga ciki yana so ya kalli wato ainihin Makka, baya so ya dinga kallon Kudus, domin Yahuda suna mai dariya ce, to gashi nan kana kallon inda muke kallo na ibada. Allah ya maida mashi mafuskantansa Makka, saboda yana son Makka. Manzo sallallahu yana son Makka. Zaka ɗan Najeriya ya so Najeriya ta hududu na shari'a. Sa'annan lokacin da aka yi yaƙi na Uhudu, an guntule ma wani hannu, an guntule ma wani kafa, wani an fitar mai ido, wani ya rasa uba, wani ɗa, wani ɗan uwa. An kashe mana sahabbai manya-manya a yaƙin Uhudu, mutum 70. Annabi sallallahu ya binne su, ya yi hawaye, ya ce ku ziyarce su, ku yi masa sallama, na rantse da wanda raina ke hannunsa, babu wanda zai masa sallama face sun ansa mashi. Suna raye. A wannan cikin bakin cikin mutanen Makka suka ce a dawo a sake kwamawa, da masu ido ɗaya, da masu hannu ɗaya, da wanda suka rasa uba da ɗa, suka ce ya Rasulullah, mun shirya, ba za mu gaya maka abin da mutanen Annabi Musa suka gaya mishi ba, za mu tsaya mu yaƙi ko da da hannu ɗaya ne kuwa. Ba su da fidda tsammani ko fidda zato idan suna cikin ibtila'i, suna cikin wahala, yana ƙara musu imani. Allah da ya ga imanin su sai ya tabbatar da imanin, ya saukar da Alƙur'ani yana mana bayani don mu yi darasi. Allah ta'ala ce waɗanda mutane suka yi taron dangi a kansu, allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ku ji tsoron su. Sai suka ce a ba za mu ji tsoron dan adam ba, dan adam bai da abin da zai ba mu, ba abin da zai hana mu. Sai Allah ya ƙara musu imani, suka ce hasbunallah, Allah shi kadai ya isa mana. Ƴan Najeriya mu ta maimaita hasbunallah, Allah ya isa mana duk maƙiyan mu, sai Allah ta'ala ya tona asirin su. Haka Annabi Ibrahim ya faɗa da aka je shi a wuta, yana cikin ibtila ya ce hasbunallah. Haka annabawa magabata suka dinga ambatawa, Allah kuma ya taimake su, ya ba su nasara. Wannan yaƙin ba a yi ba, sai Allah ya sa tsoro a zukatan kafirai, suka ce a'a a'a mu koma. Sai suka koma. Mu ma muna roƙon Allah ya yi mana duk wani maƙiyin Allah ta'ala ya kame hannunsa ya maganinsa, ko da ba a san da shi ba. Ɗan uwa masu girma, muna fuskantar wasu kwanuka masu albarka, kwanuka guda 10 a Zulhijja. Hadisi ya inganta cewa Allah ta'ala babu wasu kwanuka kaf a duniya da ya fi son ayyuka na ƙwarai kamar su. Shi yasa malamai suka ce har Ramadan, har Ramadan da duk da jin Larabci, har Ramadan, ma min ayyamin al'amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Saboda haka sai aka bar shi a buɗe da azumi da sadaka da zikiri da istighfari da karatun Qur'ani domin kowa ya samu ladan. Duk wani malami da yake cewa wai ai kaza a bar kaza, ƙarya yake yi. Me abin wanda aka bawa ya faɗa abin ya bar shi ne a buɗe. Duk abin da aka buɗe babu wani malamin da ya sai ya rufe shi. Duk abin da aka ce an takaita babu malamin da ya sai ya yalwata shi. Wannan shi ne babu bid'a. Abin da aka buɗe a shari'a to kar wani malami ya shishigi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda za a yi. Mai azumi yayi, mai sadaka yayi, mai zikiri yayi, duk abin da ka iya na alkhairi to ka dage wannan abin ya shigar da ka aljanna, ka samu lada babu iyaka, ba za ka ƙara samun irin wannan ladan ba. Muna fata Allah ta'ala ya karɓi mana addu'o'inmu da za mu ta yi daga yanzu har zuwa wa'annan kwanukan na samun sauƙi a wannan ƙasa. Allah ya samu dace.